Kiwo da nama zai ba wa Najeriya fiye da 35 daga cikin kai ya fi man fetur
wajen samun kuɗin shiga.
Wajen samun kuɗin shiga.
Shin ya kake ganin wannan ƙaddamar da katafiyar rugan ga makiyayan jihar Borno da ma wasu na sassan Najeriya, don in sun ji labari za su nufi wajen domin su ga sun kyautata kiwonsu?
Abinda jihar Borno ta yi dama ita ya kamata ta yi. Don duk saniyan da ya shiga arewa maso gabas ya shiga ta hannun Borno. Kuma in an ce Borno, ana nufin Borno, Yobe, Bauchi. Wannan abin da suka yi kaman ana tafiya a duhu ne aka ba wani toshila ya kyasta wuta. Abin da za su sake yi kuma bayan kafa wannan ruga shine su tabbatar da rugar na ya sami tsaro. Babban hanya mafi saukin tsaro a kasan Borno shine amfani da rami. In an ce rami, shine a tona rami mita 2 zurfi, mita 3 faɗi, a kewaye inda aka yi rugar nan, ko da ya yi kilomita 30 ne ko kilomita 40. Don duk inda ake da abin Boko Haram, abin masu tada hankali wayanda suke da ƙarfin gudu, to ruga ya kamata ya zamanto ya tsira daga wannan sababi. Duk abin da ake kira ruga shine inda za a kiwon saniya, inda za a gyara ciyawa, inda kuma za a kafa musu makarantu da kuma a samo malaman addinin Musulunci da Kiristan je suna karantar da su addini. Don duk yadda kai da wayanda suke kiwo, da Musulmi da Kirista masu kiwo, ba za lokacin karantar da 'ya'yansu addini, ba za lokacin karantar da 'ya'yansu sana'o'in zamani. To wannan ma President Tinubu ya fidda duk makarantu irin wannan a sa a yi training na abu 15. Don haka yadda Borno ta yi, ta yi daidai.
To amma a baya an yi irin wannan ƙoƙari, mun ga wanda gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙarin bullo da shirin ruga a matakin tarayya domin magance irin waɗannan matsaloli. Kana jin wannan da gwamnatin jihar Borno ta yi za ya iya yin tasiri ya magance matsalolin makiyaya da manoma?
Kwarai zai yi, don yadda Buhari ya yi, kai zan ce ina ciki ba. Don lokacin muna agribusiness, muna livestock division, yadda suka yi sun faɗa ne kawai ga gwamnoni 36. Kuma gwamnoni na 36, 75 daga cikin 100 nasu ba su buƙatar ma sai an yi kiwo a ƙasarsu, don ba su abin da za su kiwata. Amma yadda aka fitar da shi da ministry guda wacce za ta zo ta kafa inshora na agriculture na kiwo, wacce za ta sami NAFDAC ta zo ta zauna wannan ruga ta tabbatar da nonon da aka fitar ya yi daidai, za ta tabbatar da ba da basussuka na ƙananan factory industry, kuma za ta ba da wurin da za a yi noman waken soya da inda za a noma ciyawan shanu za su ci. So kaga wannan wurin ya zama inda za a ƙirƙiro yadda za a sami nama a kai ƙasan waje, yadda za a sami nono a kai ƙasan waje. Ya zama wuri ne da za a sami kuɗi wanda zai zamanto kuɗin ƙasan waje da na Najeriya duk yalwata a wajen. Don gashi nan abu ne da yake ya kamata a yi, ko lokaci da ya zo a yi shi.
Ranka daɗe, makiyaya a Najeriya gaba ɗaya, ba ma a wannan shiyar ba, sun daɗe suna fuskantar matsaloli na rashin tsaro wanda yake barazana ga harkar kiwon nan baki ɗaya. Kana jin waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin tabbatar da an kare wurin yadda ba zai fuskanci barazanar rashin tsaro ba, sanin halin da ake ciki a yankin arewa maso gabashin Najeriya?
Ai shine na fara faɗa. Idan ka yanki hekta 30,000 ko 20,000 ka yi ruga, ka bar shi yana kwance, kowa zai tuka mota ya zo ya shiga ko ta ina, ba ka yi ruga ba.
Na farko dai, kafin ka tabbatar da wani ya zama ruga, sai an ba shi tsaro na musamman. Menene tsaro na musamman? Sai a koma yadda aka dubi mutanen Scotland suka yi lokacin Robin Hood. Shi ne a tona ramummuka a kewaye manya-manyan gonakin nan, yadda idan mutum yana zuwa ya shiga gonan nan, za a bar hanya biyu ne kawai. A sa mutanen MTN da other telecom service providers su kafa masu ƙarfi, a providing solar, a ba su wuta, a providing borehole ko ta ina. Tsakani da Allah, in an yi haka, kiwo da nama zai ba wa Najeriya fiye da 35 daga cikin kai, ya fi man fetur.
Wajen samun kuɗin shiga.
Zai samun kuɗin shiga, don kowa mashi nama ne, kowa mai shan hura ne, zai sha nono. Kowa kuma yana bukatan kaza. Kai, kazan da aka kiwata a rumfan da aka aje shanu, ba sai an bashi abinci wanda aka sarrafa a Turai ba. Daga kashin tsaniya da yake fidda tsutsa, daga dusan da aka zuba wa saniya, daga molasses da aka shayar da saniya, ya zo ya sha ruwan. Wannan zakara in ka ɗaga shi a wannan Christmas ɗin, zakarun nan suka kai 20,000, wannan sai ya kai 40,000.